المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Manya-manyan shehunanmu da malamanmu, musamman liman, wanda alhamdulillahi rabbil alamin, karatun da ya mana karatu ne mai zurfi, har sai da na ce ina ma wannan karatu ya zama littafi don za mu amfana sosai mu ɗaliban ilimi. Allah ya saka masa da alkhairi, tare da gwanayen Alƙur'ani, iyalan Allah, jama'an Allah, kalifofin Allah, mahaddata Alƙur'ani, wanda ko ina ka ɗaga ido a nan su za ka na gani, wanda su ne Allah Ubangiji ya gadar musu da babban mu'jizan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jiza shine Alƙur'ani. Tare da hadaran shehinmu, maulanmu, shaikhu shari'ati wal haqiqati fi jami'i maratibiha, Maulana Zul Ma'arif, wanda akan yi shaddun rihal domin a yi tattaki daga kilomita dubbai don a zo gidan Maulana Zul Ma'arifi, makwancin Maulana Zul Ma'arif. Mun gode ma Allah, Allah ya zaɓe mu yau ga munan muna cikin iyalansa da muridansa da almajiransa da kuma sauran ɗan uwa gabaki ɗaya. Hakika harce na yana da nauyi sosai, kula da abin da muka ji daga babban malaminmu, kuduwanmu, na ilimomin da ya bamu masu yawa, tare da kuma malaman da suke ciki a nan wajen. Ina jin nauyi ƙwarai da gaske, amma za a yi haƙuri da abin da za a ji daga bakina, don kirarin da malam ya yi ta yi gaskiya ba haka ba ne, duka dai kyakkyawan zato ne. Sai dai mu ce Allahumma ja'alna kama yaqulun waghfir lana ma la ya'lamun waja'alna fawqa ma yazunnun. Musamman ma idan ana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda za a yabe shi a ce shi gwani ne wajen sanin manzon Allah kuma ma ya yarda ma, ba zai yarda ba, saboda sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai girma wanda zuciyoyi suna samun talaki daga Allah na abubuwan da son annabi yake saukarwa ta hanyar makaminsu da sairinsu da kuma kusancinsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan da a ce abu ne wanda wani zai iya shanyewa, to da sahabbai sun shanye, amma walakinnahum qad gadaru mutaraddama, su ma sun yi sun bari, ba su rage komai ba daga tekun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abu ne wanda wani zai iya mamayewa, da mazajen nan da aka yi su al'akabir, sullatun min al'awwalin wa sullatun min al'akhirin, da ba su bar mana komai ba. Amma wannan tekun zai ci gaba da malala har zuwa alkiyama. Kowa zai ɗuna daga abin da Allah ya sa zai samu, sannan kuma sai mu barta mu je mu sadu da ita a lahira insha Allah.
Kuma mu zamanto cikin masu rakiya wa manzan Allah insha Allah. Saboda haka idan ana magana akan soyayyan da kusacin da ƙaunan, to ahwal su suke abbara mawaƙifin rijal ko maƙamat. Maƙaman mutane su suke bayyana kusancinsu. Yanzu wasu makaminsu ma ba su magana ma, bara ma su iya magana ba, shiru ne kawai. Sabida shi harcen da lafazin da kalma ɗin ba zai iya explanation abin da yake cikin zuciya ba. Dama shi zuciya yakan tura saƙo ne ma harce. To harce in ya mallaki kalmomin da zai faɗa ya bayyana, sai ya bayyana. Sa'idat ila shafati khawatiru muhjati liyubina anha mantiki wa lisani, ana ma ta'addaitu alqana'ata warida lakinnama hiya qissatu al-ashjani. Wani labarin harce yakan iya faɗa, amma kuma akwai abin da harce baya iya faɗa. Yasa wasu waliyai sai suka zaɓi shiru, ba su iya cewa komai, su keɓance, su yi ta ambaton Allah, su yi ta ambaton manzan Allah, su yi ta halwa, su yi ta abubuwa wanda Allah Ubangiji yake sada su da manzan Allah, kuma zuciyarsu yake caji, yake karɓan wato sako daga manzan Allah kawai kai tsaye. Daga cikinsu waliyai sun shaida da akwai Maulana Shehu Ibrahim Zulma'ani, wanda ya ishe mu abinda Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyas yake faɗi, wanda dai shehu kowa ya san shehu gwargwadon saninsa da shehu, wanda yake ce: wusulu jami'il masiki na bihabliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawbi fayafum fil ma'arif lam turam wa qad qasura al aqtab an darki sha'wiya. Shehun da yake ce: kufitu sihabi fi tariqi ana'a wa kulluhum bil jazbi nala muna'a ولم يكن للأقطاب قبلي مثل ما لذا العبد من فيد يروق سناء، وأشكر ربي ليس سري عاكرا وأصغر أتباعي أنيل فناء، وذا كله من حب أحمد سيدي بسردي له الأمداها حسن لواء. Shehun da Allah ya tara mishi abubuwan da aljibalun rasiyat sun gaza su iya ɗaukansu, amma shi yake faɗan zulma arifi a wannan fagen da kuma asbuƙiyansa da kuma ƙadarinsa. To alhamdulillah rabbil alamin, anan za mu gane cewa kawai abin al'inayatun rabbaniya ne. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kowa Allah yana bai ata'ullahi ne, sabila da su kyautukan da suke zuwa daga gurin Allah, wasu kyautukan sukan zo bi qadaril iktisab, wasu kuma kyautukan sukan zamanto bi inayatillahi al'azaliya, inayan Allah. Shi yasa idan mun duba manzan Allah da kullum ake faɗa, ai al'inayatun rabbaniya ita ce take tare da manzan Allah tun a azal. Litaksisihi fawqa al-kususi maziyatun sanathu ilaiha qismatun azaliyatun. Qismatun azaliyatun, wani kisma ne na azal aka kasa aka bashi. Wannan kisma ɗin kuma makami wanda wato tunanin mutum ma bai taɓa tunanin ya je ya tinkari yadda wannan makamin yake ba. To idan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan yi mana bayani a taƙaice akan khususiyat, wasu shashi na khasa'is na manzon Allah. Idan an ce khasa'is, shine abin da kawai manzon Allah shi kaɗai yake da wannan, shi waninsa bayi da shi, shi waninsa bai taɓa samu ba, shi waninsa bai taɓa ma mafarki ba, baya ma cikin ɗaƙa na da mutuntaka a ba wa mutum wannan. Shi yasa dole in za ka yi magana akan manzon Allah, in za ka yi masa mutum na kalmar mutum ɗin sai ka jingina ta da siyada.
Sai ka ce sayyidul bashar, sayyidul bashar. Amma ka ce masa bashar, mutum, kai shiru, to kaman kayi su'ul adabi ne. Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Mutum ne ba irin mutane ba, sabila da idan an ce bashar yana fassara matakan da ɗan adam aka biyar da shi, aka gina shi a cikin wannan suran na nasut. Wannan suran na nasutu shine suran jiki. Shi kuma suran jiki haikalinsa gaba ɗaya, yanda Allah ya halitto shi tun daga min hama'in masnun min salsalin kalfakhar har zuwa lokacin da ya zamo insan, har zuwa lokacin da ya amsa sunan bashar. Sabila da matsayi-matsayi ne, caccanjawa ne, daga wannan ya koma wannan, daga wannan ya koma wannan, daga wannan mataki-mataki ne. To idan an ce bashar, ana nufin wannan gangan jikin da aka rakkaba masa na sha'awa da abin da aka rakkaba masa na shu'un, na wato yanayin shi'uri da tawajud da hafawa da sauransu, yadda kowane ɗan adam da aka samu yana da wannan. Shi mutum an gina shi ne kan haka, shi mutum sa haka ne da wannan karkata na sabon Allah da sha'awa da sauransu. To wannan abun su ne suka mayar da mutum bashar, kuma su ne suka haɗa waɗannan gaɓoɓi waɗanda su ne manya-manyan gaɓoɓi, jinsa, ganinsa da sauransu, wannan ake kira bashar. To shi manzan Allah in da a ce masa bashar, kamar an tauyaye shi ne, sai dai a ce sayyidul bashar. Muhammadun sayyidul kaunaini was saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في القول لا منه ولا نعم، فهو الذي تم معناه وصورته. Kaga da ya ce tamma ma'anahu wa suratuhu, ya haɗa khiffa guda biyu gaba ɗaya, ya haɗa ruhaniya sannan kuma ya kawo jismaniya. A ruhaniyan manzan Allah, ran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai wanda ransa daga ita ne kowane rai yake istimdadi, yake neman madadi. Kaman dai a ce maka kafin anguwa su samu wuta suna da transformer, wanda transformer shi yake tura wutan. Bayan ya tura wani waje, wani waje ya rage fawansa, a tura, a rage, a rage, a tuttura, a tuttura. To shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine kayinjin arwah, wato duka fawan da ruhi suke da shi, da hasken da ruhi suke da shi, da asala na al'arwa yana komawa ne zuwa ga manzan Allah. Nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali. Kowane wujud samuwansa da haskensa yana komawa ne cikin wujudiyan manzan Allah. Shi kuma Allah annabi Muhammadu kadai ya sani, bai san mu ba. Mu kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine ya goyo mu gaba ɗaya. Shi yasa idan za mu je gurin Allah, in muka saka annabi a gaba, in Allah ya ga annabi sai ya ce to annabi shi zai faɗa masa suwaye mu. Don haka fa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghairika la yadkhulu. Kawai annabi shine Allah ya san annabi Muhammadu ne. Shi kuma annabi Muhammadu cikin rahamansa ne gaba ɗaya kaunu ta yi tartsatsi ta fito gaba ɗaya. Saboda haka idan an kalle ta za a ce mata za ta yi idmihilali ne ta koma cikin babunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai iya itirafi da wujudinta. To shi manzon Allah a haske shine wanda ma'anansa ya cika, fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu. Ma'anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika. Ma'anan manzon Allah ya cika shine annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani buwaya da ya buwaye shi, shine buwayayyen da ya buwayi kowa. Annabi babu wani haske da wannan hasken zai iya gusar da hasken manzan Allah, saboda hasken rana da wata ma dukkansu daga hasken annabi Muhammad ne, dukkansu daga hasken manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Hasken taurari dukkansu daga hasken manzan Allah ne. Wani zai ce yaya za a yi a ce rana da haskenta gashi nan sirajan wahaja, ga alkamaru diya'a, Annabi Muhammadu kuma a ce haskensa. Eh, ai Allah shine hasken sammai da ƙasai, amma da ya tashi da ya buga misali sai ya ce masalu nurihi ka mishkatin fiha misbah. Kowa ya san mishkat fiha misbah ba za a haɗa shi da hasken Allah ba ko kusa. Amma Allah da zai buga misali ya ce ka mishkatin fiha misbah. To misali ma idan da a buga misalin hasken Annabi Muhammad, to ba ma da hasken rana da wata kaban wasu ƙananan fitilu ne wanda suke ɗosanowa daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka shine ma'anansa ya cika, dan shi ya iya ganin Allah, ya gana da Allah, ya ga Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a. Allah ya ce ma zagal basar wa ma tagha. Idan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je kan abin da zai gani, idan bai kauce ba. Wanda kuma gashi nan babu wani abin da zai ga Ubangiji ba tare da wannan abun ya narke, ya ƙare, ya zama babu ba, babu shi wannan abun. Gani da ido babu shi, amma gani kuma na ma'ana, gani da idon zuciya, wannan kuma waliyai duka Allah ya musu wannan. Sai dai wanda bai sani bai tsaya yana jayayya. Ru'yatul qulub wanda waliyai suke gani, suke da wani tagan da suke ganin Allah ta hasken zuciyarsu, wannan tabbataccen abu ne, an samu cikin magabata, an samu waɗanda suke shuhudin Ubangiji, wanda har yanzu ma yana cikin abin da sufaye suke kulawa da shi ƙwarai da gaske. Amma ana maka maganan gaban ganin, gaban ido ya kalla. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i. Ya ga Allah da ƙwayan idansa, wannan ƙwayan idan yana da hudud, ido yana da iyakan gurin da yake tsayawa ya ganinsa ya bar gani. Kai kanka akwai idan abu yana nesa, akwai abin da ya shige ganinka, akwai kuma hasken da in ka gashi sai dai ma ka makance ma saboda girman hasken. Amma mene Albusiri yake faɗa mana akan hasken shi kansa manzan Allah? Kashamsi tazharu lil ainaini min bu'din saghiratan wa takillu tarfa min amani. Kamar rana ne, rana duk lokacin da kake kusantanta ka kura mata ido, sai kaga hasken yana ƙoƙarin ya ɗauke ganinka gaba ɗaya. To amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. Dan haka manzon Allah shine wanda ruhinsa ma'anansa ma'ana ne cikakke, kuma suransa ma cikakken sura ne. Sun mastafahu habiban bari'un nasab. Allah ya zaɓe shi kuma ya zamanto habibullah. A nan ne malamai suka ce to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin matsayinsa aiki ne ko zaɓi ne? Ma'ana aiki ya yi ta yi, ya yi wani aiki ne tukuru ko kuma zaɓi ne? Malamai suka ce duk ya haɗa, akwai al-iktisab, akwai al-istifa. Iktisab aiki tukuru, don mun ji yana yin ibada har sai kafafuwansa sun kukkumbura, sun kukkumbura. Zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishakat qadamahu durra min warami. Kafafuwansa sukan kumbura saboda ibada, har sai da tuna Aisha tana ce ka sassauta ma kanka, kai da Allah ya ce ya gafarta maka, ya ce afala akunu abdan shakuran, ashe baran zamo bawa mai godiya ba? To ashe duk hanyoyin saduwa da Allah yakan dawo cikin godiya ne. Shi yasa mun dalak na tafiya zuwa ga Allah godiya ne, sannan kuma nihayan isa zuwa ga Allah shi ma duka godiya ne. Shi yasa wanda baya gode ma Allah gaba ɗaya ma ibada godiyan Allah ne. Shi yasa suna cewa godiyan Allah saboda ya baka wani kyauta, sai ka yi aiki da wannan baiwan da ya maka. Allah ya baka ilimi, in ka yi amfani da iliminka ka gode masa ne. Allah ya baka kuɗi, in ka yi sadaka kai kyauta ka gode masa ne. Allah ya ɗaura ka akan maƙiyanka, in ka yi musu afu ka gode masa ne. Shine Allah ya ce i'malu ala Dawud shukra, ya ku iyalan Dawud, i'malu shukra, ma'ana godiya ma Allah ta hanyar yin aiki. Akwai kuma shukrul jinan, godiyan zuciya kawai, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Shi kawai komai kawai daga Allah ne. Da haisu la tara illa Allah, wala turakibu illa Allah, wala tatawakkalu illa ala Allah.
Kawai ya zamanto baka da wani wajen da zaka ba wani abu kawai idan ba Allah ba, baka tuna wani abu ko ka ji wani abu ko wani abu ya same ka ma ka tuna da wai dan adam yana da ikon yin wani abu in ba Allah ba. To shi manzon Allah a makamin godiyan Allah nan da ya ce afala akunu abdan shakuran, ashe baran zamo bawa mai godiyan Allah ba. Wato yana nuna cewa manzon Allah yana aiki tukuru, yana aiki da gaske. Sayyiduna Bilal ibn Rabah ya taba kiran sallah, da ya kira sallah sai ya zo sai ya tarar da manzon Allah a gida yana sallah yana kuka, kuka mai yawa, har yana jin wato yanayin sautin manzon Allah. Ya ce ya Rasulallah, wani abu ya faru ne? Ya ce ba. Annabi ya ce ba abin da ya faru. Ya ce me yake damunka ya Rasulallah? Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutawasilul ahzan ne, ko da yaushe kawai ba za ka je ka samu manzon Allah yana raha yana shewa ana cikin annashuwa ko yaushe ba, ba zai yi ba. Sabila da wanda ya kalli duniya ya san hakikanin duniya ba zai na shewa da ruduwa da duniya yayi ta dariya ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Mai yana cewa wa duniyakum innama masali wa masalad duniya karakibin istazalla tahta shajaratin summa raha wa tarakaha. Me ya haɗa ni kuma da duniyanku? Ai ni da kuka ganni a duniya kamar matafi ne da ya zo da shi ya gaji sai ya dan kwanta a ƙarƙashin bishiya dan anjima ya tashi ya tafi. Dan haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama bai taba miƙe kafa a duniya ba. Kullum in ka je da ka gan shi mutawasilul ahzan, bakin cikinsa yana ciciya, ba kuma haushin yake ji ba, a'a tsaban sanin Allah ne. Da kun san abin da na sani, in ji manzon Allah, to da kun yi ta yin kuka kuma dariyanku ya zamo ɗan kaɗan ne. Sabila da idan mutum ya san Allah ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya riga da ya san shi mutum shi abin tausayi ne. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Shi mutum a kansa abin tausayi ne tun daga ran da aka haife shi, a kansa abin tausayi ne tun daga ran da zai ƙara tafiyansa ya je wani zango da zai cire wannan gangan jikin ya ajiye ya ɗauki wani sifan kuma ya kama tafiya. Shi abin tausayi ne a dukkanin matakai. Don haka mutum wanda zuciyansa take da haske baya miƙe ƙafa ya yi ta annashuwa da nishaɗi. Don haka manzon Allah mutawasilul ahzani. Sai Bilal ya ce to kai da Allah ya ce ya gafarta maka, ya maka kaza, ya maka kaza, to kai ya Rasulallahi menene na damuwa kuma? Annabi ya ce ai ina gode ma Allah ne. Wannan duka aiki ne. Ba wani lokacin da za ka bauta ma Allah har wai ya zamanto wai kai ka zama wani abu, wai a zuciyanka kana jin cewa kai ɗin ka zama wani abu. Ba haka ba ne, kai ba kowa ba ne. A lokacin ma ba ma Allah kake bauta ba, ma ranka kake bauta. Ranka ne ta zama maka wata gunki, sai kana bauta mata, kana ishba'in ragabanta, kana isar mata, kana ish'arinta da cewa kai abidi ne. Amma mai bautan Allah bai taba ji a ransa cewa shi ɗin nan ya samu yardan Allah ba. Mutum ba zai taba miƙe kafansa ba. Ga irin su Shehu Gibrima ana faɗa mana, waliyan Allah nan ana faɗa mana, ba su taɓa jin daɗi na rana ɗaya a duniya ba. Allah ya musu damanan kun fayakun, Allah ya ba su tasrifi cikin halittu, Allah ya musu damanan abubuwa da yawa. Amma kullum idan ka kalli tsakaninsu da Allah, kai za ka zaci cewa yau suka musulunta, yau suka musulunta, sabila da tsaban tsoron Allah da ganin girman Allah. Don haka shi kusanci da Allah baya sa mutum ya ga cewa ya zo ne. Yawan kusancinka, yawan tsawon zangon da za ka na gani, yawan shan ruwanka, yawan tsananin kishin da za ka na ji. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki, ya yi aiki. A cikin aikin ne zai ɗaura dutse a cikinsa saboda yunwa. Bayan an lamunce mishi halittu gaba ɗaya, an ce duka halittu su yi hidima don manzon Allah, da dukiyan, da zinare, da duwatsu, da komai, da rana da wata an sakhare su wa manzon Allah, suna cikin ƙabdansa.
In ya ce yau gobe a yi kiyama, gobe za a yi kiyama. In ya ce a fasa tashin kiyama, wallahi za a fasa. Amma ba zai faɗa ba, sabila da sai kiyaman ta tashi ya cece mu ya kai mu aljanna insha Allah. Sai kiyaman ta tashi da a shiga aljanna. Inda babu lahira ai an gama da mu. Ai ba iya manzon Allah ne ba, a waliyan Allah ma akwai wanda idan ya rantse ma Allah ya ce Allah ya yi kaza, to matsayinsa a gurin Allah ya kai Allah ya yi wannan abu. Amma ku kalli manzon Allah zai ɗaura dutse a cikinsa saboda yunwa, saboda shi yana son ya ji irin abin da talakawa suke ji, yana son ya isa, wato yana son saduwa da Ubangiji a cikin wato bayin da yana son ya sadar da raunanan bayi da Allah. Saboda idan mai rauni ya ji yunwa yana ganin yunwan nan wani musiba ne, sai ka tuna da annabi ya taba jin yunwa har ya daura dutse a cikinsa. Sai ka ce to ai yunwa ba faro ba ne, yunwa ma ta zama ado tun da rannan annabi ya ji yunwa. Shikenan sai ka nutsar da hankalinka. A'a, ka tashi a gidanka babu abin da za a dafa, ana cikin yanayi, ka ba wa matan haƙuri, sai ka tuna wata rana manzan Allah a gidansa babu abin da za a ci, ya fito ya haɗu da Sayyidu Abubakar da Umar, suka ce ai gidanmu babu abinci, ya ce abin da fito da kushi ya fito da ni ma. Yau kuma me? Yau ya shige, ba a wannan magana. Don haka duk wani guguwan da zaka gani a duniya da ƙura da karisa da bala'i da shaƙa'i da bala'o'in da duniya take ƙunsa wa mutanen kirki don sun zama mutanen kirki, wannan abun wata rana zai shige. Ba wani abun da zai zauna a duniyan nan ya yi ta maimaituwa yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Kawai duk yanda aka yi akwai wani ranan da kawai ƙadiyan da ta zamo hasima, akwai ranan da al'amarin zai ƙare kawai. Saboda haka kar ka sa ma kanka shaƙa'i akan al'amura. Na duba darussa cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi da su rarrashi ranka, da su rarrashi zuciyanka. Kuma a wannan duniyan babu abin da zaka gan shi garib a wannan duniyan in dai kana zuwa kana kallon rayuwar manzon Allah. Mene Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce? Yace la tastagrib wuqu al akhdar ma dumta fi hazihi dar fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqqu wasfiha wa wajibu na'tiha. La tastagrib wuqu al aqdar, kar ka ji mamaki duk wani abin da zaka gani a duniya, to kar ya baka mamaki, ba abun mamaki ba ne. Sharri, makirci, cin mutunci, wahalar rayuwa, kuncin rayuwa, mutuwan masoya, kaga wani ya yi kuɗi, kaga wani ya tsiyace, kaga wani ya talauce, kaga wani ya mutu, kaga wani ya taso, duk abin da zaka gani a duniya kar ya baka mamaki. Ita sunnan duniya haka yake. Manzon Allah ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba wani abin da Allah zai ɗaga shi in dai a wannan duniyar ne sai Allah ya sako da shi ƙasa, ko ina ya je wannan abu. Mal mar'u illa ibn sara wala wirtaqa ufqa as-sama'i bi sullamin lam yakhludi, ba zai je ko ina ba. Ba haka manzon Allah zai ji yunwa, haka manzon Allah zai ci bashi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi wanda ake yi na wahala da sauransu. Ya ishe ka annabi da kansa da matsayinsa a gurin Allah ya je wa'azi, wanda manzon Allah idan ya tsaya babu wanda ya isa ya tunkari gun da manzon Allah yake saboda ƙwarjini. Ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hashami ka annama al-lu'lu'ul maknunu fi sadafin min ma'dini mandikin minhu wa multasami. In annabi yayi tunga ya tsaya, ba wani halittan da ya isa ya zo kusa da manzon Allah, saboda ƙwarjini da haiba da jalalan da Allah ya narka wannan jalalan a cikinsa, sannan Allah ya rufe ta da jamala. Shi yasa Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce kai, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya suturta sirrin kususiya a cikin tabo na bashariya. In ba haka ba ina za a ce maka manzan Allah ya fito cikin, a cewa manzan Allah mutum.
A'a, kawai sirrin khususiya ne, sai aka ɗauko rigan bashariya aka rufe wannan sirrin khususiya, amma babu wanda ya sani idan ba Allah ba. Amma a ce maka manzon Allah zai je da'awa, a zage shi, a doke shi, a ji masa ciwo, kai saboda tausayi da rahamansa ma, maimakon ya tsaya ya yi tunga wasu su halaka, wasu su taɓa shi su faɗa a bala'i, sai ya gudu ma ya je ya ɓuya a bayan bishiya. Wannan guduwan ma rahama ne, rahama ne cikin halittun gaba ɗaya ma, saboda idan ya tsaya ba wanda zai taɓa manzan Allah ya kwana lafiya, kowaye shi babu shi. Don haka shi so yake a tausaya ma halittu. Ya ce ni rahma Allah ya turo ni, ba a turo ni na la'ance wa mutane ba, ba a turo ni na zagi mutane ba, ni Allah ya turo ni ne don na zama rahma ga mutane. Ni Allah ya turo ni ne don na zo na sha gaban mutane daga azaba mai raɗaɗi. Ni Allah ya turo ni ne na zo na ‘yanta mutane daga cikin duhun da suke ciki na kafirci, na saka su akan hanyar shirya. Don haka bukatuwa ta kai ga manzon Allah ya ɓuya, a jefe shi, a ji ciwo, ga jini na zuba, ga wawaye suna ɗura ashar, suna zage-zage. Shi kuma annabi ya tsaya, mala'ika yana ce me kake so a musu? Allah ya yi fushi, ya ce yanda ka ce haka za a yi. Annabi yana ce Allah, in dai ba wai ka yi fushi da ni ba ne ba damuwa, in dai ba laifi na maka ba ni din to ba damuwa. In lam yakun bika alayya fala ubali, lakinna afiyatuka awsa'uli. Ya Allah, in dai ba wai ka yi fushi da ni ba ne babu komai. To manzon Allah ya yi aiki, ya yi aiki akan fita yaƙi. Ba Allah ne yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la tukallafu illa nafsak ba? Shi kansa yaƙi ba a ce ko kowa bai fita yaƙi ba, annabi shi kaɗai zai fita yaƙi. Ko babu wanda ya fita yaƙi, annabi shi kaɗai zai fita yaƙi. Kuma ba a taɓa zuwa gurin yaƙi ya ɓuya ba, ba a taɓa zuwa gurin yaƙi ya gudu ba, ba a taɓa zuwa gurin yaƙi aka masa lema da rumfa ya je ya zauna yana jiran yaƙi ta karye ko ta yi daɗi ba. Idan gurin yaƙin ya yi tsanani shine za a gan shi yana ce ilayya ilayya ibadallah. Baya tura mutane a kashe shi shi ya buya, a kashe su shi shi ya buya. Ana nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib. Lokacin da mazan suka arce, wa izzagatil qulubu wa izzagatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa. To a lokacin manzon Allah shi kuma yake samun sabati. Nan da aka gane annabi ba irin wani mutum ba ne shi, ba irin wani mutum ba ne shi. Kuma saboda rahaman da Allah ya zuba a cikinsa, duk ya kukuwan nan da za a ce maka kowane barde a gurin yaƙi nema yake yi ya je ya kashe manzan Allah, ko da mutuwan kasko da a yi, ba wani ruwayan da aka ce annabi shi ya taɓa kashe wani da kansa. Shi ba zai kashe ba saboda rahama, rahmatan lil alamin. Sayyidina Abubakar ya ce in yaƙi ya yi tsanani ya yi zafi, to mukan dawo ne mu zo mu ɓuya a bayan manzan Allah. Amma ba a taɓa ce ya kashe wani da hannunsa ba, sai dai ya tare. Li'annan nabiyyal hashimi dahra ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Shi bai taɓa yin yaƙi domin ya zubar da jinin wani ba. Shi ya yi yaƙi ne domin ya kare kansa daga farmakin waɗanda suke so su hana wannan addinin yaɗuwa. Annabi Muhammadu ya yi aiki. Duk wani wanda ya yi wani aiki a duniyan nan, in aka ɗauko aikinsa aka haɗa da na manzan Allah, shekaru 23 da manzan Allah yana aiki, duk wanda suka yi aiki a duniyan nan tun daga farkon duniya, daga ulama ko in ce daga al'anbiya'u alhukama'u har zuwa yau, ba a taɓa, in an haɗa aikin da suka yi gaba ɗaya bai kai aikin da manzan Allah ya yi na rana ɗaya ba. Na rana ɗaya bai kai ba. Kuma bai zo ya tilasta mu wani ba, bai ce wani in bai yi ba sai ya kashe shi, bai faɗa ba. Bai zo yana raba kuɗi don a yarda da shi ba. Bai zo ya zare ma wani ido, ya cire takwabi ya ce a'a. Manzan Allah ne da ba da sojoji ba, ba da kuɗi ba, ba da makami ba, ba dole ba tilas. Hasali ma maraya ne na gidan Abu Talib.
Amma Allah Ubangiji ya mayar da shi a azamu shakhsiyatin ala madar tarih. To kun ga akwai aiki, aiki, aiki tukuru manzan Allah. Sannan kuma akwai istifa'i, akwai aiki, akwai istifa'i. Allah ya zaɓe shi kuma ya tashi ya yi aiki. Don haka sunna ce babu wani wanda Allah zai zaɓe shi sannan ya ci gaba da zama wai shi zaɓaɓɓen Allah ne baya aiki, wai shi an zaɓe shi, ba wannan mutumin. Sai dai mai da'awa mai karya, fadda'awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiyahu. Duk abin da zaka faɗa a baki, idan aikinka bai masala shi ba, to wannan kuma ƙarya ne shi. Duk makamin da zaka ce an baka, aiki, aiki shi zai. Zaka iya ganin mutum ba mai aiki ba ne, amma idan aka ɗauko shi aka kawo shi sahun bayin Allah, to sai an mayar da shi mai aikin kuma. Sabila da waɗanda suke saduwa da Allah, akwai wanda rana ɗaya Allah zai ɗauko mutum ya kawo shi zuwa ga matsayin kusanci, ba mai yawan ibada ba ne, amma take kawai saboda an kawo shi wannan matsayin, za ka ga ya koma abidi ɗin, da ka ga ya koma zahidi ɗin, da ka ga ya koma arifi ɗin, da ka ga ya koma saliki ɗin, da ka ga ya koma mutum mai ibada mai tsantseni. Sabila da su waɗannan ayyukan su ne suke iza mutum, su ne fukafikan da suke ɗaukan mutum su je su sadar da shi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki da gaske, Allah zai ga aikin, manzansa zai gani, sannan mumine ma za su shaida da wannan aiki. To daga cikin kususiyan da Allah ya ba wa manzan Allah, Annabi Muhammadu shine sayyidul bashar, sayyidu waladi Adam. Shi da kansa ya faɗa, ya ce ana sayyidu waladi Adama wala fakhra. Siyadan da ba ta da, wato siyadan da ba ta da ƙarshe, siyadan har abada. Saboda kowace siyada tenuwa ce, daga lokaci kaza zuwa ga lokaci kaza ne. Iza ba da alimun ba da, iza madha alimun ba da tabaku ko alamun a wani ƙaulin. In wani ya shige sai a kawo wani. Shi duniya, abubuwan tasrifin duniya, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, jujjuya shi ake tsakanin mutane. Amma siyadan manzan Allah da shugabancin manzan Allah, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a wannan duniyan, duniya bata taba ganin shugaba irin Annabi Muhammad ba. Ga Alkhaliduna Mi'a, wani littafi ne da Bature ne ya rubuta wannan littafin. Sunan mutane 100 ya lissafo wanda duniya bata san irinsu ba, ba a taɓa yin irinsu ba a tarihi. Lamban farko da ya kawo Annabi Muhammadu. Kuma haka Annabi zai dawwama akan wannan siyada, dan ya ce ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, ni ne shugaban 'ya'yan Annabi Adam, ba alfahari nake yi ba. Wa biyadi liwa'ul hamdi, tutan godiya tana hannun manzan Allah. Wannan liwa'ul hamdi din, in aka ce liwa'ul hamdi shine har mala'iku suna bayan tutan ne, sabila da cikin godiyan Allah ne ake saduwa da Allah. Duk wani ibadan Allah da ake, godiya ma Allah ake yi, ba wai ana ba ma Allah wani abu ba ne wanda za a taimaki Allah. Ya ibadi innakum lam tabligu durri fatadurruni wa lam tabligu naf'i fatanfa'uni. Ba amfanan Allah za a yi ba. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Da kowa zai zama mai tsoron Allah, ba a rage, ba a kare Allah da komai ba. A'a, duk ibadan da ake yi ana gode ma Allah ne akan ni'iman da Allah ya yi na al-ijad wal imdad. Ya samar, kuma bayan ya samar ya bayar da madadi, madadin lafiya, madadin hankali, madadin gani, madadin ji, madadin ci, madadin sha, madadin ɗanɗano, madadin sheƙa. Waɗannan abubuwan da duk Allah Ubangiji ya ba mu halitta, to ya kamata su gode ma Allah, su yi itirafi da Allah, su yi itirafi da Allah, Allahn da ya yi musu wannan baiwan. Da wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To da Annabi ya ce wa biyadi liwa'ul hamdi, ana nufin Jibril da wanda ba shi ba cikin mala'iku, da Adamu da 'ya'yansa gabaki ɗaya, da dukkanin awalimu, da waɗannan matakai na awalim, dukkanin alamomi.
gaba ɗaya su suna bayan Annabi Muhammad ne. Shi kuma Annabi shine yake gaba, yana riƙe da tutan godiya. Kuma wannan tutan godiyan ita take, wato ita ce khususiyan Maqamul Mahmud. Akwai tutan godiya, sannan da akwai Maqamul Mahmud. Shi ma Maqamul Mahmud khususiya ne iya na manzon Allah. Shine wani waje ne da ya zo ya tsaya a wannan wajen, fishin da Allah ya yi na shekaru dubbai da halittu suke burin ma amma musu hisabi, in ma wuta ne a kai su wuta sabila da tsananin wahalan alkiyama. Amma Annabi zai zo ya tsaya a wannan wajen, zai faɗi ya yi sujada ma Allah. Kafin ya ɗaga kai, Allah zai fara ce masa: "Ka ɗaga kanka, ka ɗaga kanka, ka ɗaga kanka, irfa ra'sak, ɗaga kanka, sal tu'ta, roƙa abin da kake so na baka, washfa'tu shaffa, nuna wanda kake so a cece shi a cece shi, duk abin da kake so a maka." Wannan Makamul Mahmud ne da Allah ya ce: "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." A wannan Makamul Mahmud din, annabawa dukansu da mursalai, kowa da duk wani halitta yana cin arzikin wannan makamin da manzon Allah zai tsaya din. Amma in ba dan manzon Allah ya tsaya akan wannan makami ba, to da ba a san iyakan al'amarin ba. Iya na manzon Allah ne, kususiyansa ne. Kuma yana cikin kususiyansa, su kansu annabawa ba da Allah ba zai karɓi su a matsayin wanda suka isar da saƙo ba sai Annabi ya yi musu shaida, shahadan da manzon Allah zai yi musu a alkiyama. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Kowace al'umma da ta zo da annabinta, sannan kuma sai Annabi Muhammad ya zo shi ya yi musu shaida. Kuma yana cikin kususiyarsa sallallahu alaihi wasallam, akwai kususiyar da a cikin hadisi ɗaya ma ya ce an bashi abubuwa guda biyar wanda ba a ba ma wani ba gabaninsa. A ciki ya ce an bashi jawami'ul kalim, magana ɗaya zai yi amma maganan ta dunkuli maganganu da yawa, ta dunkuli hikimomi, ta dunkuli ma'anoni da yawa. An halatta masa ganima, an saka masa ƙasa ko ina ya zamanto mai tsarki ne, za a iya ibada a ko ina. An karrama shi da tsoratar da abokan gaba in zai tinkare su da tsawon wata ɗaya, Allah dai mu sa musu tsoro da fargaba da bugun ƙirji tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso. Wannan duka yana cikin khasa'is da Allah Ubangiji yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wani manzon Allah bayi da wannan. Har yanzu Allah Ubangiji ya keɓanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ceci rabin al'ummansa gaba ɗaya, al'ummansa gaba ɗaya rabi. Don manzon Allah ya mansa wata rana ya ce masahabbansa, yanzu zai faranta muku rai a ce a raba ku kashi uku, kashi ɗaya duk kuna aljanna? Suka ce wallahi mun ji daɗi ya Rasulallah. To Annabi sai sake ce, to me kuke gani a ce an raba ku kashi kashi? A ƙarshe dai manzon Allah ya ce, to ina ganin rabin ku gaba ɗaya, rabin al'umma na gaba ɗaya 'yan aljanna. Shine aka ce a farkon ceton akwai 70,000, 70,000 ɗin nan tare da su da akwai 70,000 sau 70,000. Wannan duka da su je aljanna ne, babu hisabi, babu wani wahala, babu wani kakanikai, babu wani gunci. Don haka duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana masa tsammanin yana cikin wanda za su shiga cikin ceton 70,000 ɗin nan, saboda haramun alaihin na qalbun ahabbahu rasulun karimun ma asaqattu rabbahu uiddu li ahwalil qiyamati hubbahu wa hasbi fali minhu almalazu wa malja'u. Saboda haka a taƙaice na kawo mana wasu shashi na hususiyar manzon Allah. Za a yi haƙuri da abin da za a ji saboda yanayi na sanyi ga kuma yanayi na tafiya. Daga ƙarshe ina faɗa ma 'yan uwa cewa daga ƙarshe ina kiran 'yan uwa Da su tsaya da gaske, kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi. Mu tsaya da gaske, mu yi gaskiya cikin soyayyan nan. Soyayyan nan ya zamanto soyayya na gaskiya. Soyayya kuma yana zamowa soyayyan gaskiya ne idan a cikinsa an nufi Allah, an samu ikhlasi. Al'amalu suwarun qa'ima wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. A samu ikhlasi cikin ayyuka. Kuma bayan an samu ikhlasi, kullum ana roƙon istiƙama, sabati, istiƙama. Wannan istiƙaman, kowane waliyi abin da yake nema kenan, ya samu istiƙama. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, thumma istaqamu fala khawfun alaihim, thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu. To wannan istiqama, saboda akwai ran da daka ga wani ya wayi gari mumini, amma manzon Allah ya ce da yamma ya zama kafiri. Kuma wani kuma ya maraita yana mumini, da safe kuma sai a ga ya tashi kafiri. Ya wayi gari yana kafiri, da yamma sai a gan shi mumini. Saboda haka kar mu amince, la ta'manu makarallah, kar mu amince da cewa muna cikin da'iran soyayya mu miƙe kafa mu yi wasa, rayukanmu da su yaudare mu, su ruɗe mu. Babu ran da zai samu ishiraki, dole sai ya samu ikhlasi, ya samu tsayuwa da yin aiki, aiki da gaske. Saboda cewa muna son annabi babu aiki, wannan kaman da'awa ne. Amartukal khaira lakin ma atamartu bihi. Ni ma da nake faɗan ba gwani ba ne, amma ina mu yi gaba ɗayan mu, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Aiki ne, a cikin wannan aikin za a yi gogoriyo, ba da cika baki za a yi gogoriyo ba, ba da da'awa za a yi gogoriyo ba. Shi annabin da ya ce yana son kaza, me muka yi da kazan da ya ce yana so? Kaifa, yaya muka samu kanmu wajen ladabi tare da manzon Allah? Wannan ladabin kuwa shine ya gan mu a gurin da ya ce yana neman mu, kuma ya neme mu ya rasa a gurin da ya ce ba ya son ya gan mu, saboda manzon Allah yana nan a cikin mu. Guraren da ya ce ba ya son ya ganka, ka je gurin, da kai ake komai a gurin. Guraren da ya ce yana son ya ganka, ba ka zuwa gurin. Ibadan da ake yi na neman saduwa da Allah ba ka yi. Farilla ma baka kula da shi ba, ballantana nafila, ballantana ɗari, ballantana wazifa. Kaifa yasihu hadha al. A ina wannan soyayyan zai inganta? Soyayyan da annabi kake soyayyan ko da kanka kake soyayyan? Dan da akwai bambanci tsakanin ka ce ina son annabi da kuma ka ce kana son annabi, annabin ya yarda. Dan akwai wanda ya ce yana so, annabin bai yarda ba. Idan kaga ka ce kana son annabi, sannan duk gurin da annabi ya ce bai son ganin ka kana zuwa wannan gurin, gurin da yake neman ka kuma ba a ganin ka, to ka je annabi bai buɗe maka ƙofa ba. Idan ma kuma, astaghfirullah, bai kamata ne amfani da wannan ibaran ba, sabila da hashahu an yuhrimar raji makarimahu aw yarji aljaru minhu ghairu muhtarami. Annabi ba a zuwa kofarsa a kwankwasa ya ki budewa, amma dai a cikin zuciyanka ba da gaske kake yi ba, shi yasa ba a buɗe maka kofan ba. Amma inda gaske ne, to da ka ga wa iza hallatil hidayatu qalban nashidat fil ibadati al a'dha'u. Dole ne idan wannan hasken na soyayya ya shiga cikin zuciya, to zai narka gaɓoɓi, a ga gaɓoɓi suna sarayani tilqa'iyan, suna son su je gurin aikata aikin alkhairi, suna son su nisanci aikin sharri. Saboda haka ina kiran mu, mu dage mu yi aiki, mu dage mu bauta ma Allah, mu dage mu mori ƙuruciyanmu. Na ga matasa mu muka fi yawa a nan. Matasa muna da ƙalubale, matasa muna da matsaloli da yawa a gabanmu. Wallahi, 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 duk wani mai hankali idan ya kalli matasa sai ya ji gabansa ya faɗi, sabida makoman wannan al'umman da akwai danja, akwai matsala. Halin da al'umma suke ciki gobe, goben nan, duk da cewa gobe ba a hannun kowa yake ba, a hannun Allah yake, a bar masa abinsa. Amma kuma tadabburi da Allah Ubangiji ya ce ana yin tadabburi, ba za su na tafakkuri ba. To tafakkuri yana alerting ɗinmu cewa da akwai matsaloli.
Saboda yanda gashi nan matasa muna da yawa, amma komai bamu da shi, komai bamu da shi. Lokutanmu ya zamanto sheƙaƙƙen lokaci haba'an, bai da amfanin komai, ba karatu, ba adab, ba ibada. Shi kansa ɗariƙan da kullum ake ce a zo a tafi a ɗariƙa, yanzu a ɗariƙan ma idan ka kasa 'yan ɗariƙan kashi 100, wallahi billahi azim kashi 99 ba 'yan ɗariƙa ba ne. Idan an gama musu adalci a ce masoya ne, ban ce ni ma bana ciki ba, saboda aiki ne ba da awa ba ne. Waɗannan shehunan aiki suka yi, ibada ne, amma muna da rauni, ba mu ibada. Lokutanmu yanzu an ribace lokacinmu, an ribace tunaninmu, tunaninmu ma ya zamanto mahdudul itar. In da mu yi tunani akwai shababu, a ƙara ƙarfafa matasan shababu, a ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Ai gwiwanku a ƙarfafa yake maulana, gwiwanku a ƙarfafa yake. Saboda haka a tashi a tsaya sosai. Ahlul basair da su hangi guguwa yana tunkaran mutane, sabila da halin da al'umma suke ciki, da karisan da al'umma suka fada a ciki, da yadda aka yi istiglalin hankalin mutane, aka yi istiglalin tunaninsu, aka yi istiglalin lokutansu. To an ɓata komai. Matashi in aka ɓata hankalinsa, aka ɓata lokacinsa, aka ɓata tunaninsa, an gama da shi kawai. Mu sani idan za a rushe al'umma, ba wai za a turo gireda ba ne kawai lokaci ɗaya ya zo ya kama rushe gidaje, ya kama rushe makarantu, ya kama kakkashe mutane. A'a, zuwa da a yi a duba ƙanana masu tasowa sai a yi kwafasin a kansu, a shiga makarantansu a ɓata, a shiga tunaninsu a ɓata, a shiga addininsu a ɓata, a shiga wannan a ɓata. Idan aka lalata su to al'umma tana fuskantar kharab da dimar. Wannan al'umman da ta afka za ta faɗuwar wasu ta zamanto babu ita. Laula an tadarakana Allahu bi ni'matihi, in ba dan tadarukin Allah ba, in ba tadarukin Allah ba, babu yanda waɗannan al'umma da su je a yanzu. Wallahi wallahi akwai matsala. Amma duk wanda Allah ya sa ya samu al'intiba, ya samu al-yakzati min hadhihi al-ghafla, ya samu faɗaka daga wannan rafkanuwan, to falyuballigi shahidu minkum al-ghaib. Haƙƙi ne na duk wanda ya ankara ya ankarar da wanda bai ankara ba. Akwai matsala. Mu tausaya ma kanmu, mu tausaya ma al'ummanmu, mu tausaya ma addininmu, mu tausaya wa makomanmu. Mu gane cewa duk dattawan da suke faɗin duniyan nan a yanzu, nan da shekara 20 gaba ɗaya sun koma makomansu, mu ne kuma dattawan duniya. Ta ina duniya za ta tsaya ta yi kyau, addini ya tsaya ya yi kyau? Lokacinmu ma a 100% social media ya kwashe. Ɗazu muka gama karatu da Sayyidi ya ce mu yi karatu akan muhimmancin lokaci. Social media ya ɗauke 60% ko 70%. A social media kafin ka ga wa'azi ɗaya sai ka ga iskanci sama da guda 10. Da gangan fa aka shuka mana wannan tsiyar. Su ƙasashen suna ma iya tahdid su ce akwai irin wato abubuwan da ba a, akwai irin wato applications ɗin da ba su ma aiki, akwai ƙasashen da suna saka doka akan waɗannan. Amma mu shikenan mun zamanto kawai umma bila hadaf, al'umma ba manufa, ba mu san kan da za mu je ba. Makauniyar al'umman da bata san kan da ta tunkara ba, ba karatu, ba aiki. Matasa ga munan yawan mu ya kai, amma mun zama masu rauni ƙwarai da gaske ta ko'ina. Saboda haka kowa ya tashi ya tsaya ya yi aiki. Wallahi duk wanda muka gansu da furfura a kansu sun tsufa, ba rana ɗaya suka ga sun zama tsofi ba, wallahi haka kawai suka tsinci kansu sun zama tsofi. Yau da gobe, yau da gobe. Kuma wallahi ko shekara 1000 aka bamu sai ya ƙare, sai mun mutu. Ko shekara 1000 aka bamu sai wannan shekara dubun ta zagwanye ta ƙare.
To result ɗin al'ummarmu yana hannunmu ne gaba ɗayanmu. In mun gyaru, abu yayi kyau, in ba mu gyaru ba, shikenan. Amma muna roƙon Allah ya mana tadaruki, Allah ya tausaya mana, Allah ya dube mu saboda manzon Allah. Kowa ya tashi yayi aiki, guri bai ƙure masa ba. Akwai dama a gabanmu masu yawa, akwai daman da za mu iya gyara kanmu mu zama mutanen kirki, akwai daman da za mu iya canja rayuwanmu daga humul ya koma rayuwa maɗaukaki mai daraja ta hanyar ibada da karatu da kuma wato kyawawan ɗabi'u su samu wato su ƙarfafa a cikin environment ɗinmu da mujtama ɗinmu. Amma aiki ne da yana buƙatan a samu takatuf da 'yan uwa da waɗanda suke hangen irin waɗannan matsalolin, sannan kuma a samu haɗin kai a karantar da mutane. Wannan gurin maulidin madrasa ce, jami'a ce da komai ya kamata. Idan mun zo gurin maulidi, ba iya kasida za a mana mu yi rangaji ba. Eh, shi ma rangajin dai sadar da mu ya iza mu, amma ya kamata a gurin maulidi mu mayar da shi guraren da za a na faɗakar da mu akan waɗannan damuwoyin da al'umma suke ciki. Wallahi babban damuwa ne. Mu koma zuwa ga Allah, fafirru ilallah, mu je mu gudu mu je gurin Allah. Shi wanda ya zo gurin Allah ba zai tauyaya ba. Kuma shi Allah Ubangiji ya ce, yabna Adam, law balagat zunubuka anana sama summa astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya kai ɗan adam, idan ma laifin da ka mun kana tsammanin ba dan gafarta maka ba saboda wai yawansu ya yi yawa, ya cika duniya har ya dangane da sama, to ka zo kana ce na gafarta maka, dan gafarta maka, ba matsala, dan gafarta maka, ban damu ba, ba komai. Yabna adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya la ataituka bi qurabiha maghfira. Da ka zo min da laifukan da sun kai yawan turbayan ƙasa ka ce ya Allah ina son ka gafarta, Allah ya ce to zan gafarta, ba matsala. To daga ƙarshe lallai kowa ya samar ma kansa wani lokaci wanda wannan lokacin ya ko da rabin awa ne a rana kawai, lokacin kana son kai bawa ne, kana son ka gana da mahaliccinka, ko da na rabin awa ne. Ba dole he da ka roƙe shi ba, kai sai da ka roƙi Allah, sai da ka roƙi Allah zaka je gurin Allah. Shi yasa Allah dai barka da matsaloli, saboda Allah idan yana son ka ya ga kafanka yana rawa, to Allah sai ya yi ta turo maka matsaloli. Sabila da idan ka ka zo gurinsa ka yi masa magiya, sai a ɗan bincina maka kaɗan, gobe ma ka dawo a ɗan bincina maka, saboda in an baka da ka je ka zama mutumin banza, to Allah kuma yana son ka zo kusa da shi. A wani hadisin ma an ce idan wanda Allah bai son sa ya zo ya kama addu'a ya ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah zai ce wa mala'iku maza maza ku sallame shi, ku bashi abin da yake nema, ba na son na sake jin muryarsa yana kira ni. Kama zauna tsakanin kullum da ka zo ka faɗi kana kiran Allah, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, wannan ma soyayyen Allah ce. To ka ware ma kanka lokaci tsakaninka da Allah, kana ganawa da Allah. Kana tsammanin ba za ka iya taɗi da Allah ba? Za ka iya. Ka faɗa ya faɗa maka, ka ce Ubangiji na, ya ce maka bawa nan. Ka ce ya Ubangiji ina koka maka damuwar raunin zuciya na, shi kuma ya ce to baka ambaci zikiri na kaza ba. Allah Ubangiji ana ganawa da shi. Dan a ka'ida ma idan ka ji ka ce ka ambaci Allah, to Allah ne ya fara ambatanka. Wannan kawai haka ne. In kaga ka mance da Allah, Allah ne ya fara mancewa da kai. Nasullaha fa nasiyahu fazukuruni azkurukum. In ka ce Allah, to Allah ma ya ambace ka ne, sai ka ji kuna hadis tsakaninka da Allah. Man atani yamshi ataituhu harwalatan, man qarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an. Haka dai, haka dai. In ka zo min kana tafiya a hankali, ni kuma dan zo maka da sauri da sauri da sauri na tarbe ka. To ka ware ma kanka wani lokaci tsakaninka da Allah, kana ganawa da Allah da magiya da kaskantar da kai. Kana ce ma Allah, Allah ni ne bawanka gajiyayyen da ka halicce ni a wannan duniyan naka da take cike da matsaloli.
Allah, kar ka bari matsalolin duniya su karya bayana. Allah, kar ka bari matsalolin duniya su raba ni da kai. Allah, kar ka bari matsalolin duniya su hallakar da ni. Hawwin alaina masa'ibad duniya wal akhirati wa ahzanahuma. Kai ne Ubangiji, ni ne bawa. In ba Ubangiji ba, wa zai ji tausayin bawa? Kai ne mai bayarwa, ni ne mabukaci. In ba Ubangiji ba, wa zai bani? Kai ne maɗaukaki, ni ne kaskancacce. In ba maɗaukaki ba, wa zai ji tausayin kaskancacce? Kai ne rayayye, ni ne wanda zan mutu. In ba rayayyen da ba zai mutu ba, wane ne zai ji tausayin kaskancaccen da zai mutu? Ka gana da shi. Allah yana son kaskantar da kai da tadarru'i zuwa gare shi, sai kana samun haske yana zuwa zuciyanka wanda zai na kawo maka inshirahi na zuciya da kusanci da Allah. Amma barin Allah, to ka fada a bala'i. Wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya sada mu da manzon Allah. Allah ya ba mu albarkan magabatanmu. Allah Ubangiji ya ƙara sada mu da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa muna cikin da Allah ya yarda da su. Allah ya sa muna bayin da Allah yake son su. Allah ya ɗaukaka darajar mu a duniya, ya ɗaukaka darajar mu a lahira. Allah kar ya wahalar da mu akan duniya da abun duniya. Allah kar ya saka idan mu akan abun duniya da abun duniya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ruddana ilayka raddan jamilan. Allahumma ruddana ilayka raddan jamilan. Allahumma a'tina wa la tuharrimna wa zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.